Manyan abubuwan da suka faru a lokacin da ake binne gawar Buhari. Haƙiƙa a Najeriya an daɗe ba a mutuwar da ta zama sananniya kuma shahararriya a duk faɗin duniya kamar mutuwar da aka yi a wannan lokacin ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mutuwar nan ta shiga ran mutane, ta taɓa mutane. Sai dai amma har yanzu akwai masu jimami da alhinin mutuwar, kamar yadda har yanzu akwai masu farin ciki da jin daɗi a dalilin mutuwar. Abubuwa da dama na tarihi sun faru akan wannan mutuwa ta Muhammadu Buhari, waɗanda har abada Najeriya ba za ta manta da su ba. Kama daga tun daga rashin lafiyar da yi da kwanciyar da ya asibiti a birnin London da ke ƙasar Ingila, da ɗauko gawar shi da aka yi daga birnin London ɗin zuwa jihar Katsina a Najeriya, da kuma abubuwa muhimmai da suka faru a lokacin binne shi. Duka waɗannan da ma wasu har abada ba za a manta da su ba a Najeriya. A wannan labarin za mu kawo muku kaɗan daga cikin manyan abubuwan da suka faru a lokacin binne Muhammadu Buhari a kabarin shi. Kamar yadda kuke gani, nan bayan an ɗauko shi ne daga birnin London an zo jihar Katsina, inda ake ƙoƙarin sauko da gawarsa daga jirgi. Gawar tsohon shugaban ƙasar ta sauka a jihar Katsina ne da tsakar rana, wanda kamar yadda kuke gani an lulluɓe gawar tashi da tutar Najeriya. Yayin da kamar yadda kuke gani shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya zo kan gawar ya tsaya ya ma rasa yadda zai yi. Nan kuma bayan an sako da gawar tasa ne daga jirgi, wato a filin jirgi na jihar Katsina, sai kuma aka ɗunguma aka ɗauki hanya zuwa garin Daura a dai cikin jihar Katsina, wanda nan ne asalin mahaifar tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. A garin Daura na jihar Katsina aka haife shi, a nan kuma ya fara rayuwarsa.
Kai tsaye kenan daga gidan tsohon marigayi shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, inda gawar shi ta iso garin Daura, za a yi sallar jana'iza insha Allahu yanzu ba da jimawa ba.
Wannan dai kuma da kuke gani wata zungureriyar mota ce ta musamman wanda aka ɗauko gawar tsohon shugaban ƙasar a ciki, wanda kamar yadda kuke gani wasu ƙofofi guda biyu da ke gefe da gefen motar sun buɗe, inda gawar Muhammadu Buhari ta bayyana ta fito fili inda za a sa hannu a fito da ita. Nan kuma ɓangaren cikin gida ne a gurin zaman makokin, inda kamar yadda kuke gani iyalansa suna rungumar juna suna kuka, wanda nan ɓangaren a cikin gidan gaba ɗaya mata ne a gurin. Ma'ana an ware nan gefen ne a cikin gidan domin mata masu kawo ziyara ta ta'aziyya.
Excuse me, please. Yes.
Kasancewar manyan baƙi daga gurare daban-daban sun halarci wannan jana'iza ta Muhammadu Buhari, hakan ne ya sa jami'an tsaro suka rufe ƙofa, ba kowa ne ke samun damar shiga cikin gidan ba. Domin idan aka ce an buɗe ƙofa kowa da kowa zai shiga cikin gidan, to zai kasance ko gurin da mutum zai zauna ma ba zai samu ba. To a nan dai wasu ne daga waje, wato ƙofar gidan, suka ƙoƙarin danno ƙofar suka shiga, inda jami'an tsaro suka tare wasu suka komar da su, wasu kuma suka samu suka shiga cikin gidan. Allahu Akbar. Nan kuma an kawo gawa ne, ana shirye-shirye na yadda za a sa ta a gidanta na asali, wato kabarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin wanda mutuwa bata zama wa'azi a gurinsa ba, menene kuma zai zama wa'azi a gurinsa? Shugaban ƙasa Bola Tinubu, saboda yanayin jiki shi ma shekaru sun ja, shi yasa aka ajiye masa kujera ya zauna, yayin da mutane ke tsaye a bayansa har da ɗansa wato Seyi Tinubu, inda kowa a gurin a cikin yanayi na sanyin jiki da alhini ke kallon yadda ake shirya kabarin Muhammadu Buhari kafin a saka shi a ciki. Allahu Akbar, rayuwa kenan. Nan kuma kamar yadda kuke gani, ana ƙoƙarin cirewa tsohon shugaban ƙasar Najeriya tutar Najeriya wadda aka lulluɓe shi da ita. Wanda bayan an cire masa tutar Najeriya sai kuma likkafani fari pat da aka lulluɓe shi da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan gurin gaba ɗaya daga gwamnoni sai 'yan majalisu sai sanatoci sai ministoci, gaba ɗaya dai kusan 'yan siyasa ne a nan gurin, masu mukamai da marasa mukamai suka tattaru suka zira gawar Muhammadu Buhari a cikin gidansa na gaskiya, wato kabarin shi. Kamar yadda aka sani, bayan an binne mamaci an saka tukunya an rufe shi. Kafin a zuba ƙasa a rufe kabarin, ana fara kwaɓa ƙasa domin a toshe ko'ina da ko'ina a kabarin. Kamar kuma yadda kuke gani, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami da kansa tare da ɗan Buharin na cikinsa wato Yusuf Buhari ke karɓar wannan kwaɓaɓɓiyar ƙasa suna toshe ko'ina da ko'ina a kabarin. Fitaccen malamin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami yana ci gaba da karɓar wannan kwaɓaɓɓiyar ƙasa yana sakawa a kabarin kuma yana miƙawa ana sakawa a cikin kabarin. Inda daga ɗaya ɓangaren kabarin kuma ɗan Muhammadu Buhari ne na cikinsa wato Yusuf Buhari, wanda shi ma ake miƙa masa wannan kwaɓaɓɓiyar ƙasa yana sakawa a kan kabarin mahaifin nasa. Wanda a nan ne ma mutane ke ganin cewa tabbas Yusuf Buhari yana da ƙwaƙƙwarar zuciya. Wannan mutuwa da aka yi ta Muhammadu Buhari, gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka iya kuka, domin kuwa mutuwar ta yi matuƙar taɓa shi fiye da tunanin mutane. A nan kuma an binne gawar ne, an fara zuba ƙasa a cikin kabarin. Kowa da ke nan gurin ya manta gaba ɗaya da matsayinsa da ɗaukakarsa da muƙaminsa da dukiyarsa, yayin da kowa ya duƙufa wajen binne gawar Muhammadu Buhari. A nan gurin kowa sai da ya jiƙe cakaf da gumi. Allahu Akbar, rayuwar da yake nan. Wani abu da ya ƙara ba mutane tsoro da fargaba da mamaki shine nan da kuke gani bayan an binne Buhari ne, inda kamar yadda kuke gani kowa da kowa ya tafi, har ma da ɗan Buharin wato Yusuf Buhari. An gama an shafe an tashi, an bar Buharin daga shi sai halinsa. Duk mulkin mutum da matsayinsa da ɗaukakarsa da dukiyarsa, ƙarshensa dai nan ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda a ƙarshe yanzu za mu saka muku wata magana daga bakin fitaccen malamin addini a Najeriya wato Sheikh Nuru Khalid, inda ya wani furici da ya ɗauki hankalin mutane akan wannan al'amari na mutuwar Buhari.
In ba Najeriya ta zama Najeriya ba, asibitin da General Buhari ya mutu, na ga wata mata tana tambaya wai yanzu dan Allah ba za mu iya gina wannan a Najeriya ba? Clinic ne fa, clinic ne, ɗan ƙaramin clinic, a nan fa je ya mutu, Allah ya ji ƙanshi. Ina National Hospital? Me yasa ta kasa zama, ta kasa share wa 'yan Najeriya hawaye waɗanda suke buƙatan kiwon lafiya mai daraja, mai tsada, mai kulawa? Me yasa National Hospital ba za ta iya share musu hawaye ba? Saboda ana in kai wasa ana sa ka a cikin operation a ɗauke wuta, kuma janareto ya ƙi tashi. In kai wasa yana iya faruwa a Najeriya. A to me yasa ake fita wajen? Me yasa ake fita waje? Mu gaya wa kanmu gaskiya, ƙasar nan tana komawa baya.
Kuma abin da yake mai da ita baya shine waɗanda suke masu ilimi ba sa yin aikin da ya kamata.